Ya'rifu rasulahum, ko ba su san wannan manzan ba ne, wani bako ne daga wani gari ya tsallako ya shigo garinsu, ba ku san shi ba ne? Fahum lahu munkirun, saboda haka kuke inkarin sa, ba ku karɓan bako, dan kasa da bako. Hala ba dan kasa ba ne, bako ne ya zo yana tunatar da ku. Saboda haka sai ku samu hujjar cewa to ai wannan ba dan gari ba ne, ai wannan bako ne. To gaskiyar da yake faɗa baƙuwa ce? Ita baƙuwa akwai gaskiya baƙuwa? Gaskiya yar gari ce ko ina. Yawwa. To shine bil amsi na'ata mushriku Quraishin Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala. Kaman jiya ne kamun wahayi Qurayshawa suke cewa Muhammadul Amin, suna cewa As-Sadiqul Amin. Kamun a bashi wahayi abin da suke ce lakabinsa kenan, As-Sadiqul Amin, Muhammadul Amin, lakabinsa kenan. Shi yasa ma ajiyoyinsu, mutum na da wata ajiya mai tsada wanda ke tsoron kada a ƙwace, sai je kai masa ajiya, sai ya adana masa. Kuɗi ne, wani gwalagwalai ne, wani abun alfarma ne, sai ya kai sai ya adana. An lura ai. To amma yana zowa da saƙon gaskiya, me ya faru? Bi annahu arjahum aqalan wa asdaqahum qawlan, ya fi su rinjayen hankali, hankalinsu ya fi na kowa. Hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi hankalin kowa duk duniya baki ɗaya, can da da yanzu da nan gaba.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da can da da yanzu da nan gaba. Wa a'zamahum amanatan, ya fi kowa riƙon amana sallallahu alaihi wa alihi. Wal yawma yattahimunahu bil kadhibi wal ibtira'i, yanzu gashi suna tuhumarsa da ƙarya, suna tuhumarsa da ƙiri, yi ma Allah ƙiri. Wannan ɗabi'a ce. Mutane suna son mai gaskiya amma ba sa son gaskiya. Wannan ka'ida ce, wa ka riƙe ta ka gani. Yawwa, mutane suna son mai gaskiya amma ba son gaskiya. Duran da ka buɗe gaskiya yadda take, to sai ga mutane suna ƙoƙarin watsewa ko suna gani gani. Sai ga mutane suna shafa ƙiya. Ba duk da ka buɗe gaskiya yadda take, to mutane za su gudu. Idza ra'aita aliman mahbuban fi qaumihi fa'alam annahu mudahin. In ka ga malami kowa na haba haba da shi, to maha'inci ne, bai faɗin gaskiya. In ya kece ta, kowa zai gudu, kowa zai zuba a guje, sai lallaba da su, ya da su daidai hankalinsu da fahimtansu. An lura. Wannan kuma hikima ce ta da'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kallimin nasu, kallimun nasu bi qadri uqulihim, atuhibbu ay yukdhaba Allah. Ku riƙa magana da mutane daidai hankalinsu. Kuna so a ƙaryata Allah yanzu? A taro a karanta ma dan siyasa. Wani malami ya dawo daga Abuja, yana zuwa sai ya fara roshe gidansa, ya gyara nan, ya cire nan, ya haɗa nan. Ana ciki kuma aka sa biki, sabon biki kuma. Ce malam an gani, ya ce mun gani ma, amma mun baro imanin mu can. Imanin suna can sun baro. To haka aka ɗauki ƙur'ani ɗin shi. Ƙur'ani an ɗauke shi kamar wata kamfani ko menene, kamar wani kamfani na sana'a. Yan lura har da ma masu ture-ture. In shekara ta yi, wannan a tura shi wancan masallaci, wancan a tura shi wancan wuri, wancan a tura shi wancan, kowa da mai jan bakinsa. Kuma an gama a ƙirga ganima, nawa aka samu? Har miliyan 30 bara ne ko bara wancan wasu sun fita da su miliyan 30. To ka gani malam, ka ga ƙur'ani ya zama kamfani kenan. Wala iya hali. Shi ne alƙur'ani littafin aiki ne, an ce ne a karanta a yi aiki da shi. An lura ai. Nan ba ana nemi albarka alƙur'ani ba, ba karanta ba, akwai ma falaloli da dama da suka zo. Ana iya karanta surat Yasin don biyan buƙata, ko waƙi'a, ko ma alƙur'anin baki ɗayansa a nemi albarka, amma ba ya zama sana'a ba. Balantana ma wasu kan ɗauki mutane a je Makka ne kawai a yi ta sabkan ƙur'ani.
Wannan azumin duk a kwashi mutane a da su umra su ta sabga karatun Qur'ani, saboda ana da wata babbar buƙata, wata katuwar kujera kada da kubuce. Binnan man da'a li zalimin faqad ahabba baqa'ahu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ce wanda ya ma azzalimi addu'a ya ba da lasisin wanzuwar zalunci, kamar ya ce zalunci ya ci gaba. Abin da yake cewa kenan, in mutum ya ma azzalimi addu'a ya ci gaba akan abin da yake na zaluncinsa, to kaman ka ce, kaman ka ba da lasisi ne da hannunka, ka sa hannu ka ce aje a ta zalunci, ka halasta zalunci. An lura ai. Saboda haka ne aka ce ma wanda ya goya masa baya ko man ata'a zaliman sallatahu Allahu alaihi, wanda ya kama ma azzalimi ko taimaka masa sai Allah ya sallada azzalimin a kansa. Sai bayan duk ya gama rawan jikin da murnan zaɓen da wani da sauransu, sai ya zo kuma ya ƙara ma dala kuɗi, ya janye tallafin man fetur. Sallada Allahu alaihi kenan. Sai ya gama rawan jikin, ya gama zaɓen, sai Allah ya sallada azzalimin a kansa. Tun da ba ya iya da shi kuma da ake ka ba shi dama. To shi alƙur'ani littafi ne na shirya, littafi ne na a karanta a aikata daidai gwargwado a kowane zamani, kuma ba lalle zamanin da ba. Allah ta'ala ya ce hatta idan akhadna mutrafihim bil azabi, har sai mun kama manyan majiya daɗin su, mutrafina mawadata, mala'u manyan fadawa, manyan na kusa da gwamnati su ne mala'u, mutrifun mawadata. Innahu kanu qabla zalika mutrafi, sun kasance mawadata. Don wadata tana makantar da zuciya daga alkhairi, illa man asama Allah, sai wanda Allah ya tsare, amma takan makantar sosai. Hatta idza akhadna mutrafihim, har sai mun kama mawadatansu bil azabi, da azaba. Idza hum yaj'arun, sai aga suna neman ɗauki, suna neman ɗauki. Ba san wannan ko ya dace da yanayin da al'umma ta tsinci kanta a ciki ba, tun da yake wato sai an shiga halin mi'asu, to sannan sai kuma a nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Alhali tun farko an ma mutane wa'azi, an nuna musu ga abin da ya kamata, suka bi, suka kibi, suka fandare, suka yi abin da suka ga dama. To in sakamakon ya dawo sai kuma su koma suna roƙon Allah, ana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Su dai Qurayshawa abin da ya faru da su kenan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hijira daga Makka zuwa Madina, saboda cutar wanda suke masa, sai addu'a ya ce Allah ka jarrabe su da shekaru irin na Annabi Yusuf alaihi salam, shekaru 7 na yunwa kenan. To kuma abin da ya faru kenan, sai suka shiga cikin halin kakanika, har a lokacin aka saukar da suratul Dukhan, cin da yake mutum ya daga kansa sama sai ya dinga ganin hayaki saboda yunwa. Suna cin gashi, suna cin jini, suna cin ilhis fata, tsohuwar fata da take cikin ƙasa ta daɗe da yadawa, sai ya ɗauko ya kakkaɓe ya wanke ya dafa ya ci saboda yunwa. Kamar yadda mutane muke tsintan kayan bola yanzu, su zaƙulo abun bola su saida su ci abinci, bayan da su ne mawadata. Suna jin akwai wata shinkafa mai wari da aka riƙa yi, ana ce mata wai mai shinkafa mai wari, lokacin da ake cewa masara abincin dawaki. Sai gashi yanzu ana tsinto tsummo karai da tsofaffin tayoyi da tsofaffin ƙarafa da wane ne duk a saida a ci abinci. To irin wannan ba su koya kama da irin wannan yanayin ba. Mutane sun bar Allah, Allah ya ɗauki matsayi, ya ɗauki mataki a kansu, sai kuma su koma cikin wani hali su zama abin tausayi. To shine hatta idza akhadna mutarafin bil azabi idza hum yaj'arun, sai mun kama manyan su da azaba sai ka gansu suna neman ɗauki. La taj'aru al-yawma, kar ku nemi ɗauki yau, innakum minna la tunsaruna. Allah ya ce ba zai taimake ku ba, Allah ba zai taimake su ba lokacin da azaba ta zo. Yastaghithuna wa yasihuna, suna neman gudunmuwa, suna neman taimako. Wala taj'alu al-yawma innakum la tunsarun, la tastaghithu fala khalasa lakum al-yawma wala mujira. Yau ba mai tsirar da ku ba kuma mafita. Saboda mi? Kad kanat ayati. Na'am.
قد كانت آياتي تتلى
Kanat ayati tutla alaikum, ai ana ta karanta muku ayoyi na, inji Allah ta'ala. Me yasa ba za mu taimake ku ba? Saboda ana karanta muku ayoyi, maimakon ku haɗa kai da ayoyin ku samu mafita, sai kuka ɗauki abun kaman wani izgili, kuka riƙe ma abun izgili, kamar yadda zai faɗa mana nan gaba. Qad kana ayatu tutla alaikum fa kuntum ala aqabikum tankisu, sai gashi kuna komawa da baya da baya. Kamar mutum ne tunkare ka da alkhairi, ya ɗauko wani kamar wani tire haka da wani abu na alfarma a ciki yana miƙa maka, kana ja da baya da baya. Me wannan ke nufi? Yawwa, baya so. Yawwa, ɗabak, wani ƙaton tire ko wani daro shaƙe da kayan alfarma, ƙila ma har da daloli, kullun daloli da zinarori da sauransu. Yana cewa wani bismillah bismillah, ka wannan zai taimaka maka, karɓi wannan. Sai yana ta ja da baya da baya da baya da baya da baya. Kaga da ja da baya na yana aikin bango karo, yana iya faɗa rijiya ko yawwa, yana iya faɗa ma mota ta banke shi. To shine abin da manzon Allah ya musu sallallahu alaihi wasallam, yana nuna musu shirya, ga shirya suna ja da baya, ga shirya suna ja da baya, sai da suka fada cikin wahala sai kuma tana neman taimako, kuma a kawo gudunmuwa, a kawo taimako. Wannan ya dace da halin mutane da yawa a irin wannan lokaci. Ga shirya ana nuna mutane, ana ma dukan masu tallar shirya, masu tallar shirya bugun su ake, kama su ake, kama su ake. Kishk yana Kishk, Allah ji kan Abdulhamid Kishk, yana kurban Juma'a yana cewa na san wurin nan akwai yan leken asiri, amma ka rubuta amana, ka rubuta bisa amana, duk abin da kar ka ƙara kar ka rage, zan faɗa amma kar ka ƙara kar ka rage, ba na tsoron bincike ko kuma bin diddiki, amma ka rubuta bisa amana. Na san akwai wanda yake nan zai rubuta, amma ka rubuta bisa amana. Me kawo mai binciken mai wa'azi a masallacin Juma'a ana hudubar Juma'a yana rubutawa? Me ke faruwa? Hudubar Juma'a laifi ce? Karanto aya da fasara ta laifi ne? To amma akwai mai rubutawa yana kai rahoto, yau sun ce kaza, jiya sun ce kaza, yau ma sun ce kaza. Sai a samu muhalliluna, analyst, sai su zauna ya ce wanda ai kalmar da ya faɗa kaza yake nufi, kaga inda za a yi juya ta ta zama kaza, to ta kaza kaza zai ba da kenan. Muhallilun su, to wannan ko ya kamata a ɗauki mataki. To ran kai da me kaga ya kamata a yi? To ya kamata ne ya zama mu ƙara yawan mutanenmu, kuma a lura da mai shiga da mai fita, sannan kuma wannan daidai nan wurin, kai rubuta wannan daidai nan, tura Abuja. Haka suke, haka suke. Ana tahalili akan abin da kake faɗa don ka ce a zo a bi Allah. To kaga wayannan sun yi kama da wayanda ake ba su ɗabak tire na zinari da kayan alfarma, suna juya, suna ja baya ko? To ka gani ana ga shirya suna ja baya. Fa kuntum ala aqabikum tankisun, kuna juyawa da baya, kuna da baya da baya. Mustakbirina bihi, masu girman kai da alqur'ani, masu girman kai, ba ma so su ce alqur'ani amma ko alqur'ani ya ce a'a, gara ka ce musu Guardian ta ce, ko ka ji a BBC World Service sun faɗa sun ce kaza, da ka ce musu cikin alkur'ani aka faɗa, gara ka ce World Service BBC ne suka faɗa, ko Voice of America ne suka yi, ai yau Voice of America ta yi rahoto akan kaza. To ya fi aminci da ka ce mashi alkur'ani ya ce, ko kuma ka ce mashi sahihan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen littattafai annabi ya ce kaza game da rayuwarmu da makomanmu da halin da muke ciki da halin da za mu shiga in mun yi kaza. To gara ka ce masa masu hangen nesa ko kuma masana tattalin arziki sun hasaso sun ci kaza da kaza, yau Guardian ta buga ko Daily Trust ko Daily Times ita ta buga, to ya fi aminci da wannan, hankalinsa ya fi kwanciya. Musulmi kuma ba wai wanda ba musulmi, hankalinsa ya fi kwanciya da wannan, ya fi nutsuwa da shi. Ya ji cikin Guardian ne ko cikin abin nan ko BBC World Service ne ta ba da sanarwa, to sai samu nutsuwa. Ka gani ba mustakabiri na biyu kenan, masu girman kai da alkur'ani, masu girman kai. Samiran, masu kwana fira, ta hajirun, kuna bijire ma alkur'ani, suna firan bijire ma alkur'ani, suna tattaunawa akan cewa to ai jiya ma mun je wurin wa'azinsa a Ka'aba suke taruwa wannan daidai lokacin da har farin wata ke haske, To sai su fito manyan su su zanzauna. Sai a ce to kai me kaje? Ce a ai ya je wurin Banu Suwa ne yana cewa kaza, yana cewa kaza. A ni na je shi a wuri kaza yana cewa kaza. Ha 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 ha, sai a kyarkace da dariya. Ai da ya ce ma kaza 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 da sauransu. Samiran tahajjud, suna hira, hiran kuma ta bijire ma alqur'ani. Samiran tahajjud. To ka gani ma jiya yau kenan ko? Jiya yau. Afalam yadabbaru qawl.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Am lam ya'rifu.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Afalam yadabbaru qawl, ashe ba su tadabirin wannan magana shi alqur'anin nan su yi tadabburin sa ba. Tadabburi shine lura. Ba su lura da alqur'anin nan ba. Karanta aya ka ga me zaka iya fahimta a ciki.
Ya biya. Ya mana ba ya fice haka nan ba. Kama akwai masu bugu ko? To, in mutum ya buga zai biya biya, in bai biya nan ba lahira zai biya. To sai yake cewa bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum bil haqqi karihun. Ja'ahum sallallahu alaihi wa alihi bil adl wal musawati. To sai ya zo muku da musawati da adalci. To shi sanya su wanda suke cin gajiyan zalunci ba sa son alqur'ani ya magana. Yanzu a zaliman nan ba su son a yi hukunci da alqur'ani. Don aka yi hukunci da alqur'ani su ba su da aiki ne. Za a ɗauko wanda suka cancanta ne, wanda suka san alqur'ani da dokokin alqur'ani suka ɗabbaka su kuma suna su zama ƴan kallo. Kana jin wani da wannan? Dole ne ya kare ruwansa da mawuƙinsa, amma ba yana da gaskiya ba, ba shi ke da gaskiya ba, ga gaskiya, amma ba zai yi saboda in aka yi gaskiya shi zai tashi daga nan sai dai koyi ruwan filawa. Darakta ne yanzu sai dai koyi ruwan filawa. A kawo ana rama wa wajen da yau. Kana jin darakta ne da wannan? Amma yanzu gaskiya ne, amma ba zai yi da ba. Kaji abin da ke sa mutane girman kai da kin gaskiya. Saboda mene? Saboda ba sa son adalci, ba sa son daidaito, ba sa son daidaito. Shi ne. Wa min huna ja'a al-taqidu alayhi. To sanan ne ake samun hikis hikis shine duk matsananciyar gaba akan abin da yake ki, akan abin da yake ki. Wa tabal haqq.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Walau tabal haqqu ahwa'ahum, inda Allah shine al-haqq, Allah shine al-haqq, Allah shine gaskiya. Zan gani in mutum ya ce zai maka gaskiya, kamar ɗan siyasa masu cewa ku zaɓe mu, za mu tsaya bisa gaskiya, za mu muku gaskiya ko ne kaza. In mutum ya ce maka zai maka gaskiya amma ba daga alƙur'ani da sunan manzon Allah ba, sai masa sannu maƙaryaci. Don Allah shine haqqu. Wa alam anna Allah huwa al-haqqul mubin. Allah shine haqqu. To wanda duk bai da alaka da addini ya ce zai yi gaskiya, to shikenan zai yi gaskiya rashin gaskiya. Gaskiya inda ba gaskiya zai yi gaskiya irin tasa, amma ba gaskiya ba ne. Wanda ke da alaka da addini shi kawai ke yin gaskiya, saboda Allah ya saukar da gaskiya ga kuma yadda yake cewa walau da ba haqqu ahwa'um, da Allah ya zai bi son zukatan mutane ko da yake so, ko da yake ba mai so ya samu matsala da kasuwancinsa, ko kuma ya samu matsala da mu'amalarsa, ko ya samu matsala da shugabancinsa. Da misali sai a ce duk talakawanka da kai da su duk kunnen doki kuke gaban Allah, ko kuma an tashi rabon tattalin arziki abin da aka ba su shi za a ba su.
Mutane ba su yarda da wani. To da Allah zai bi son zuciya cikin kenan ko abin da ke so a yi masa. Kabila wancan ta kara wani, ta kara kabila wancan. Sannan kuma mai hali iri kaza ya kara kaza, kama ce mai kuɗi da suka kai miliyan kaza to ya buge sauran, ko mai matsayi iri kaza ya shiga gaban sauran, kowa a bashi yadda yake so. La fasalat as-samawati wal ard, ƙasa da sama za su hargitse, da samai da ƙasai za su hargitse. To gaskiya ba za a yi gaskiyar Zaidu ko gaskiyar Amru, son zuciyar Zaidu ko ta Amru ko ta Bakaru ko ta Khalidu, da za a yi? Kowa na da ra'ayinsa, kowa na da son zuciyarsa. To son zuciyar wa za a yi? Nawa Allah zai biye wa? Saboda haka Allah sai ya fita sha'anin kowa, sai ya nasa mustaqilla. In kana so, bismillah, mutum ba ya so, koma gefe. Wurin shi duk bayansa, duk mutane bayansa, kuma ya ba su daraja iri da wala kan karramna bani adam, mun girmama dan adam. Saboda ba maganar kabila, ba maganar yare, ba maganar wurin zama, ba maganar dangi ko kari ko wani ba wannan magana. Inna akramakum indallahi atqakum. Shikenan, ma'aunin kenan a wurin Allah. Ga ku da karamci, Allah ya karrama ku. Duk ɗan adam yana da karamci a wajen Allah da matsayi a wajen Allah. Sannan kuma bambancin da ke tsakanin ku ba bambancin kabila ba ne, bambanci ne na takawa. Waye fi wani yin abin da Allah ke so, waye fi wani barin abin da Allah ba ya so, to nan ne matsayi yake a wajen Allah. So ana rigirgen matsayi ne wurin Allah. Shi ko wanda ya bar Allah yana rigirgen samun matsayi ne a wurin zukatan mutane. An lura ne. Wanda ya bar takawa to yana rigirgen ne cikin zukatan mutane, ya samu zukatan mutane zama shi suke so. Yan siyasa ba zukatan mutane suke nema ba? Yawwa, zukatan mutane suke nema. Amma idan mutum ya tsayi wa Allah madaukakin sarki, ai ba sai ma ya kira mutane ba, kuma Allah zai kawo su da kansa. Imam kuma yana rahmatullahi ta'ala alaihi ya ba Allah zuciyarsa, sai ba shi biliyoyin mutane. Ko yawan mu ma nan gashi nan malam ya ba da zuciyarsa ga Allah, Allah ya ba shi ne biliyoyin zukata.
صلاة على محمد وآل محمد.
Haka nan.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amma gidan siyasa sayan zukata yi, yana saye, yana saya ne. In mutum ma yana neman ɗaukaka ne, to yana wajen Allah. In ma mutane ke nema, suna wajen Allah. Duk abin da kake so yana wajen Allah. Ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'u. Saboda ka Allah ta'ala ba zai iya muku ba, yi muku yadda kuke so. Kamar yadda sai kuma yake cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zo da gaskiya domin ya ɗaga mutane zuwa mustawan gaskiya. Manzo Allah duk koyarwarsa yana so ya ɗaga mutane ne sama da su, ya kai su daidai mustawan inda gaskiya take. Amma su mutane suna son annabi ya sauko da gaskiyar ta zama daidai mustawan su. Yana mutane na son ya zama shari'a da dokokin Allah sun dace da son zuciyarsu, daidai abin da suke so. In ba ku gane wannan ba, ku je masallatan da ake wa'azin magrib da isha, bayan magrib da isha, ku ga malami yana karatun Qur'ani yana fassara. Wani ɗan boko daga can gefe ce, Allah ta malam, ba gyara cikin wannan abu, ba sauƙi. Malam ya ce a to sai dai in kaza ne. Ƙarshe dai sai an kada malam an dawo da ɗan boko. Ba ku taɓa ji ba a masallatan magrib da isha? In aka sanyo malam da wasu ya canza. Kai, malam wannan ya yi tsauri. Yanzu wannan zamanin ya to ya za a yi karatu ya malam. Ya ce a ai aka yi karatu to ya ta malam yanzu ba wani ɗan sauƙi inda za a yi haka ko a yi ɗan kaza da kaza. Ƙarshe sai ka ga malam ya sassauta. Ko bai bari duka ba sai ya dawo 50%, sai ya 50 ya ce sai mu je ce to yau malam ina ji to kaga wannan ne. Saboda me? Saboda mutane suna son a sauko da gaskiya ce daidai da mustawa su, ba a ɗaga su zuwa mustawan gaskiya ba. Ba ne da mutane ke so kenan. Sai Allah ta'ala ya ce to da za mu biye muku mu fi son zuciyar kowa, to da shi komai zai haɗe. To son zuciyar wa za a yi?
Son zuciyar mala'iku tunda su suke sama zaune misali, ko son zuciyar mutane suke zaune a ƙasa? Ko yauwa. Alhaqu huwa al-masdar al-awwal lil adyan. Allah shi ne mabubbugan gaskiya na asali, wal qawani wa shari'a, da dokoki da ka'idodi. Walau nazalat al-adyan ala ma yashtahu, in za a saukar da addini akan yadda mutane ke buƙata addini, wa shur'at al-qawani kama yahawuna, ayi dokoki kamar yadda suke so, la amma al fawwa, za a samu fawwa, fawwa chaos, hayaniya, hargitsi, wasalar dalal, bata zai mamaye, wa halakar ardu wal nasar, za a nemi dabbobi da kayan noma sun halaka. Komai kamar ka ce ne dokokin mutane sun haddasa komai, komai ya haddasa, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Saboda shi mutum yana try and error, yana gwadawa ne, ya kuskure ya sake, ya kuskure ya gyara, ya kuskure ya gyara. An ce constitution ɗin America an gyara shi ko sau ɗari nawa ne, sau ɗari wani abu ba, ɗaruruwa aka gyara. Yanzu ɗan wanda aka rubuta tun na asasi ɗin bai wuce kashi 1/10 ba, duk sauran gyare-gyare da aka try and error mutum ke. Ko to haka kuma duk ƙasashen duniya, duk ƙasashen duniya haka. Ko dokokin da ake amfani sai a ce to yanzu sai a sabunta, sai a zo a sabunta, sai ya zama ba su biya buƙata, sai kuma a yi ta kiraye kira, sai a zo a canza, sai kuma ba su biya buƙata ba. Amma na Allah na buƙatar wannan saboda ya san farko, ya san tsakiya, ya san ƙarshe. Saboda ya yi dokokin daidai da kowa da zamanin da ya shi ne bal a ce na mu kirkire mun zo musu da ɗaukaka. Alƙur'ani ɗaukaka ne. Bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da ɗaukaka. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Alƙur'ani ɗaukaka ne gare ka da mutanenka. Alƙur'ani ɗaukaka ne. Kazo na Usman ke ban labarin wata mata Kirista ta karanta Alƙur'ani, ta karanta, ta sake karanta, ta sake karanta, sai ta yi tambaya, ta ce to su musulmi ina nasu Ƙur'ani? Aka ce mata shi ne, ta ce a ba abin da ke nan ciki ba shi ne. Alƙur'anin musulmi ba shi ne wannan. Ita abin da ta karanta daban, yadda take kallon musulmi daban. Ƙur'ani daban, musulmi daban. Kuma ke shi ne gaskiyar magana. Kuma sai shi ma sai na ba shi labari, ita ma wata fada ce ita, babba ce a coci, tana koya ma mutanen coci ɗin yadda ake sallah, tana karanta Fatiha da ruku'u da sujada da komai tana yi. Kuma ta ce ita ba musulma ba ce, kuma ba shi ne musulunta ba, amma dai musulunci na burge ta. Saboda babu abin da ya fi sauƙin fahimta yana ce Allah ɗaya ne bai abokin tarayya. Ta ce wani abu ya burge ta. Ba abin da ya fi burge ta kuma kamar zakka da aka yi tsara zakka, sai za a tallafi mara shi, mara gata, da kaso kowa a bashi nasa ba tare da ka san waye ba ka ba. An ba ka san ba tare da ka san waye ba ka. Ta ce kuma ga azumi wanda yake daidaita mutane da mai kuɗi da sarki da talaka, kowa bai ɗaya. A ɗauka lokaci guda, a lokaci guda, a ji ma iri ɗaya. Ita ce wannan tarbiyya ce ta musamman. Ta kawo aikin haji irin yadda za a haɗu da can da nan duk a haɗu a gwamu da sura iri ɗaya da sauƙi. Gaskiya musulunci is very interesting. Musulunci na burge ta.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To ka gani, amma su musulmin ba su ma san me ke hannunsu ba. Ba sani ba. Ma a azama ma min hasara. Yadda musulmi na qada'atun, a cikin hannun mutane akwai haja, musulmi kenan. Yace akwai babban hasara a cikin musulmi na da haja a hannun, amma ba su san ta ba ma ballantana su tallata mu. Bada'a ya ce ba a taɓa yin irin ta mutum daga farkon duniya har ƙarshen ta, ba irin wannan haja musulmi suke da ita. Ba su san ta ko sai su tallata mata. Shi ke. Ba ita sha'ani. Insha Allah. Bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da ɗaukakar su. Laqad ansha'a Muhammadun.
اللهم صل على محمد وآل
Sallallahu alaihi wa alihi bi Da Allah ya ba shi da girman saƙon ya samar ma mutanen duk duniya tarihin da sabon tarihi. Ya duniya ba kai ya duniya zalunci ne, duniyar Romawa ne ko duniyar Farisawa ne ko duniyar nan Afirka ne ko duniyar Asiya ne ko duniyar arewacin Afirka ko duniyar ina ne, cikin duhu ake, bakin duhu, ana tsafe-tsafe, ana kashe-kashe, ana hare-hare, ana cin gumin wasu, musamman mata da yara, musamman mata da yara. Tsofaffi ba su da kima, ba su da daraja, musulunci ya sama masu daraja. Marayu ba su da kima, musulunci ya sama masu kima. Yara ba su da daraja, musulunci ya sama masu matsayi. Dabbobi ba su da kima, musulunci ya sama masu daraja da kima. Kowane ya kaji shi mahallinsa. Dukiya kuma ya yi bayani daban-daban, ga wanda ke wannan ta kowa da kowa ce, ko ga wanda kuma wani ke da ita. Kai ko da ma wani ya mutu ya bari, to an san masu wannan dukiyar da masu karkasa da yadda za a karkasa ta, kowa ya samu, ba kuma jin an kware musawa. In magana ce ta jagoranci, ya bayyana wa ya cancanta ya shige ya shiga gaban mutane, wa ya kamata ya wuce ma mutane gaba. Daga a wajen sallah ne, ko a wajen alƙalanci ne, ko a wurin kwamandan yaƙi ne, ko kowane musulunci ya yi kafin kasuwar sai ya bayyana wanda ya cancanta ya kaza, wanda ya cancanta ya zama kaza, wanda ya kowa an bayyana aikinsa. A gida wane ne babba? Ko ba lura ba, waye babba a gida? Menene kuma matsayin ɗa, babban ɗa ko babban iya? Ko wani duk musulunci ya yi bayani. Wanda shi ne ɗaukaka ne, wanda ta sanin bil musamman Larabawa, wanda sai ya Fatima salamullahi alaiha tana cewa tashrabuna tarq, kuna shan kazantaccen ruwa, wa ta'kuluna al, kuna cin fata. Babana ya zo tsamar da ya fitar da ya koya muku yadda ake shan tsaftaccen ruwa, ya koya muku yadda ake cin nama halal. A cikin jikin nama ma ya ce wannan ban da shi, wannan ban da shi, wannan za a ci, kuma kowane akwai dalilin da yasa ba a ci. Wa bi sura akhas li Quraish, musamman kuma Qurayshawa, wanda manzo Allah ya samu da su min da ya ji jahili, daga duhun jahilci, wanda lalai da fasa da mata. Shi ne Allah ta'ala ke cewa bal atainahum bi dhikrihim fa hum an dhikrihim mu'ridun. Saboda haka sun watsar da ɗaukakar da muka ba su, ba sa son ɗaukaka, sun watsar da ita. Wanda shi ne dalili na farko. Dalili na farko shi ne watsar da ɗaukaka. Suna son a bi son zuciyarsu, Allah ya bi son zuciyarsu, ya zama gaskiya su take bi. Har da wani sai ce an kasa ko?
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
An tas'aluhum kharjan, ko kana tambayar su lada, ko hujjar su na kin karɓa maka, ba sa son su bi ka saboda kana cewa ku kawo haraji. Duk wanda ya ji wa'azi na duk wata zai ba da kaza, ko duk sati zai ba da kaza bisa tilas, ko haka kai masu? A'a, ba haka kai masu. Wato ma'ana ko kana cewa su baka kuɗi, Allah ya san ba kuɗi ke cewa su ba da ba, Allah ya tsarkake shi daga wannan. Amma dai misali su abin da ke masu nauyi shine a tambaye su dukiyarsu, a tambaye su dukiyarsu. In dai zaka ce kawo, to sai mutum ya samu daman ya maka inkari ko mun gaskiya ka. In dai zai ce kawo, na'am, ana cewa a kawo a yi aikin addini misali, da fadalla ya yi haka na ko, ya ce ku kawo domin tafarkin Allah, Alƙur'ani ya zo da fi sabilillah. Kawo ko mutum zai ba da fi sabilillah, amma shi asali ne ya ce a bashi, ko ya ɗora haraji, ko albashi, ko lada. A'a, don aka aza lada ko haraji, to shi kenan suna da hujjar ce ba su karɓa. Shi ne Allah ta'ala ke cewa ko haraji ne ka ɗora masu, shi yasa ba sa son su karɓi gaskiya, saboda suna biyan lada dan kar a karɓi wani abu cikin dukiyarsu, shi yasa ba sa son su ba ka haɗin kai. Fa haraju rabbika khair, to abin da Allah ke biyan ka ko zai baka shi ya bi. Wa huwa khairu raziqin, shi ne biyayyen masu arzikawa, kai shi ne ma mai arzikawa.
Fa kharaju min kai bal tahtasibu zalika inda Allah. Aikin da kake na neman lada ne wurin Allah. Na neman lada ne, wa'azi, karantarwa, duka aikin neman lada ne a wurin Allah madaukakin sarki. Wa alaihi wa alaihi ajruka wa thawabuka, ladan ka yana wajen Allah shi kadai. Wa innaka
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innaka, kai hakika, wannan rantsuwa ce Allah ne. Waw rantsuwa, nur tauhidi, shi ma kan wata rantsuwa yake. Kamar ce wallahi lalle la tad'u la shi ma rantsuwa ne. Kamar ce wallahi lalle wato wallahi tallahi lalle. Ai ga wannan karfafa ya kai. Wa innaka kai la tad'uhum ila siratal mustaqim, kana kiran su zuwa ga miƙaƙƙen tafarki da zai ba su mafita duniya da lahira. Musulunci ne kawai ke da mafita duniya da lahira. Shi zai gwada maka yadda za ka yi barci, shi zai gwada yadda za ka tashi, yadda za ka ci abinci ka zauna lafiya, shi zai gwada maka abincin da za ka ci, shi zai gwada maka matar da za ka aura, shi zai gwada maka dabba da za ka hau da wanda za ka yanka ka yi amfani da ita, shi zai ko shi zai gwada maka yadda za ka shiga bayan gida, shi zai gwada maka yadda za ka fitar da abin da ke cikin ka, ka fitar da yadda za ka yi, shi zai gwada maka yadda za ka tarbiyyaci yaronka, ko da ko siratul mustaqim a nan duniya ke. Shi zai gwada maka yadda dukiyarka za ka sarrafa dukiyarka. Shi zai gwada maka haƙƙin da ke cikin naka da na wani na dukiyarka. Shi zai gwada maka haƙƙin matsayinka. An lura ne akan abin da kake mallaka. Yanzu muka gama karatu, muka karanta cewa idan mutum yana da bawa sai ya mari bawa, to musulunci ya yanta masa bawa. To wannan bawan ya zama da shi da kai abu guda ne. Haka kuma idan mutum ya ɗaura awaki ko tumaki ko shanu, ya yi masu ƙoron abinci, shi ya ce ko shi, amma su ya basu da yunwa suna ta ranewa. Musulunci sai ya kama awakin da tumakin ya sai da kasuwa ya ba shi kuɗin ya ba a yi da su yunwa. Banda musulunci na ka samu wannan. Ko za a ɗauka cewa ai wannan ai dabbobinsa ne, ai arzikinsa ne, shi ya sani, ba ma mai ɗaukar cewa akwai alhaki. Har sai da ta kai an yi doka, ina jin ko lokacin gwamnatin Ibn Abdulaziz ko ya ɗan kamata, sai da aka yi doka, duk wanda ya ko kaza ya kafafun kaza ya saka da na in an kama shi a yi masa hukunci, saboda kaza na da haƙƙi. Musulunci ke wanda shi ne musulunci, wanda ya kiyaye haƙƙin kaza kana zai cuci mutum. A musulunci ne wani in je kasuwa ya dawo ya so yan abubuwan yan abincin kasuwa na yara, yan rogo, ɗan kosai da sauransu, sai je in ya ba yara sai ya sai je bayan gida sai ya zuzzuba gidan ruwa, ya zuba gidan ruwa. Sai ya ce me yasa kake ɓanna kuɗi? Sai ka je ka sayo kayan kasuwa ka zo ka zuba gidan ruwa. Ya ce ai makwabtan mu ne, Allah ya ce akwai da makwabta. Kana jin wani zai cuci mutane? Tarbiyyar musulunci ba shi tarbiyyar musulunci. A wannan tarbiyyar ce ta musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yada zango ana tafiya, sai ga itacen asawaki mai kyau, sai sa aka je aka yanko masa itacen guda biyu. Da manzo Allah ya duba sai ya ga wanda ya fita, sai ya ba wanda ya yanko, sai ya riƙe wannan, sai ya riƙe wannan.
محمد. صل على محمد.
Ambar ya raka Imamu a kasuwa alaihi salam, baran sai Ambar ya raka shi kasuwa, ya je sai riga kala biyu, wannan mai kyau haka nan, sai kai wannan ko Imam wannan za ta dace wurin kurban juma'a ne an kawo. Ya ce ai ka fi dacewa da kai. Ya ce a'a, ya ce ai kai matashi ne, ni kuma ka kai na ɗan wannan ba ni wannan kai ɗauki wannan.
صلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Wannan shi ne musulunci. Musawat, adal wal musawat. Wa zai wannan da Allah? Idan kai ba ka so kai ba ka so ai maka. Akwai wanda bai so ai masa irin wannan, ko na so ai masa wannan mu'amala, ko da shi bai so yi, to amma shi na so ai masa. To shi ne wannan, shi ne musulunci. An lura.
Tad'uhum ila siratin mustaqim. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an as-sirati lanakibun. To ina mai neman dalilan al'adun al'umma? Wani kan ce shi bai sanya aka yi aka fara cikin wannan ba, ko ina mafita da za a yi. Ya aka yi? Duk duniya ta rikice. To ga dalili a Qur'ani ya kawo. Allah ta'ala ya ce innal ladina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yi imani da lahira ba, an sirati lanakibun, sun fantare mafi hanya, sun faɗa rigima. Dole ba su yi imani da lahira ba. Me ya jawo rigingimu da matsaloli a duniya? Aje Allah da manta da lahira. Aje Allah da mantawa da lahira. Idan ba lahira duniya ba tafiya. In ba lahira duniya ba tafiya. Azzalimi ne zaluncin sa hankalinsa kwance, zai zaluncin sa ba ya jin akwai lahira, ba ya jin akwai da za a saka ma wani, ya taka ya burge ya abin da ya ga dama. Shi ma da ya samu ƙarfi ya kai wannan matsayin, shi ma ya taka ya burge yadda ya ga dama. Saboda ba ya jin akwai lahira ko da za a saka ko da za a ɗauki fansa, ba ruwan shi. Saboda ka sai zama an sirati da lafi, ba mun ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim ba, to shi za a fanta ne siratin mustaqim an ba an mace lahira? Kamar halin da al'umma ta tsinci kanta yanzu a ciki. Cewa ba ruwanmu da addini, wai mu nan ba ruwanmu da addini, ko duk abin da za su ba ruwanmu da addini. Mun ba addini ke aiki cikin mu ba. To ba addini ba sai ne amsa kafirci. Daga addini zai ne sai kafirci. In ba addini ba ne me ke aiki? Kafirci. Yanzu ina da bai wani mana magana cikin ce mai ya ma waye ubangijin gwamnati, waye ubangijin ce imani, tana tsoron azabar shi, tana fatan samun alheri sa, wane ne? To yaushe kake tsammanin wani wanda ke ƙarƙashin gwamnati zai aiki saboda Allah? Tun da ba Allah. In ka ce mata kafira, ka zalunci kafirai, don kafirai su ne wanda suka san ni'iman Allah suka binne ta, kamar mutanen Makka. Amma in ka tambaye su wala isa ta ma khalaqa samawati, in ka ce wa halicci sama da ƙasa, za su ce maka mene? Allah ne ya halicce su. Wannan kafirai ke sun san ni'iman Allah, amma sai suka binne ni'iman Allah. Wannan su ne kafirai. In ka ce masu mushrikai, ka faru mushrikai. In ka ce ma gwamnati mushrika, ka faru mushrikai. Domin mushrikai su ne wanda suke ganin wannan abun bautan shi ne gatansu, duniyarsu, ko da ba su yi imani da lahira, shi ne gatansu, suna tsoron saba masa, suna tsoron fushinsa, suna fata ya biya masu buƙatar su ta alkhairi. In kuma sun yi imani da Allah kamar Quraishu, sai su haɗa. Me yasa kuke bautan gumaka? Ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Muna bauta mu gumaka saboda su ƙara kusanta mu zuwa ga Allah. Kaga sun san akwai Allah. Saboda su kama gumaka dan su ke su ƙara kusanta su zuwa ga Allah. To kaga in ka ce ma gwamnati mushrika, ka ga da ce mushrikai, dan suna da wani ɗan ɗigo na sanin Allah, akwai Allah. In ka ce mata ba ma gujiya, ka ga da ce ma gujawa, in suna da dogo da suke imani, suna da dokanni. In ka ce mata kafira, ka zalunci kafirai. Don me? Kafirai suna da abin da suke neman Allah da suka bi suka birni. To tambaya, ita mece ce? Gwamnati mece ce? Ina tambaya. Idan ba kafira ba ce, ba mushrika ba ce, ba arniya ba ce, mece ce? Ubangiji ce. Ita ubangiji ce. Ita ɗagutu shi ne ɗagu, ma'ana ɗagutu, ita ubangiji ce. Har addini ƙarƙashin ce. Har addini. Shi yasa Musa da ya zo da saƙon gaskiya, Fir'auna ya masa biji-biji ko? Ya ce masa, kai ne yanzu aka lokaci mana in ma akwai wani ubangiji ni ne sama da shi. Ana rabu kuma da ala. To har addini ƙarƙashin gwamnati. Da makaranta da masallaci duk ƙarƙashin sa da gwamnati. Gwamnati ita ce ubangiji mai zaman kansa, tana iya kashewa, tana iya kwacewa, tana in ta ga dama ta dumbuzo maka arziki, in ta ga dama ta tsiya ta dare ɗaya. In ta ga dama ta kashe gaba da za ka yi gyara. Saboda haka ita ɗagutu ce, ɗagutu shi ne ubangiji mai zaman kansa.
An lura ai. Shi ne wasu suke ta ganin cewa sai an shiga cikin wannan ƙazanta, a shiga cikin ƙazanta, musamman 'yan siyasa sun dinga zare kenan suna neman a tallafa musu, a kama musu, su samu su shiga su nasara. Mu wakilan ku ne ma da mun shiga insha Allah komai zai yi daidai. Komai zai yi daidai. Domin gani ya yi daidai ne. Saboda haka hankali ma tafarkin Allah shi ke jefa mutane cikin bala'i da musiba. Ba kuma wani abu ya sa ba illa inkarin lahira. Inkarin lahira. Shi yasa ya dole in dai za a yi tafsiri na gaskiya to sai ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Sai an gaya ma mutane waye ubangijinsu. Dole a yi emphasize a karfafi tauhidin mutane su san Allah wane ne Allah da ƙarfin ikonsa da ayoyinsa. Dole a gaya mutane muhimmancin annabawa da bukatuwa zuwa ga annabawa da aikin annabawa da sabon annabawa da kuma koyi da annabawa. An lura ai. Sannan kuma dole a gaya wa mutane lahira makomarsu. Wannan kuma alhamdulillah shukurar lafiya, muna godiya ga Allah. Tafsirai da yawa sun rasa wa'annan mukawamat. Ba ma ta kan wannan suke. Ya kamata a gaya mutane Allah, a gaya musu lahira, a gaya musu annabawa da matsayin annabawa. A dunkule alƙur'ani ba shi ne kan wannan abu kawai yake magana. Rukunan guda uku, amma sun fi haka sai dai suna ƙarƙashin wa'annan. Imani da Allah, imani da lahira, imani da annabawa. Wannan dole ne. Tafsirin da ya zama ba wannan ciki to ya rasa gishiri, ya rasa ɗanɗanon gishiri. Kuma tabbas in dai za a yi magana akan wannan abubuwan to sai mutum ya je da shi ake. Amma in ba wannan to zai je kawai ana hira ne, ana gaya maki labarin wasu mutane, adawa sunan su Samuda da Fir'auna da Ama da Qarun. Kawai labari yake. Amma in za a yi magana kan waɗannan abin da Alƙur'ani ya nuna sai mutum da kanshi ya je da shi ake. Kuma adadin Qur'ani kenan. Yana magana da kai dan ka samu sauyi, ka samu canji. Canzawa ka shi zai canza abin da ke kusa da kai. Ya canza iyalinka, ya canza makwabtanka, ya canza wanda kake mu'amala da shi. Da wannan canjin da ke samu. Shi ne ma'ana Alƙur'ani. Shi yasa manzo Allah ya nasara wurin ya canza sahabbansa. Sahabbansa suke tasiri a cikin mutane. Da muka ce mai canji ya samu cikin al'umma. Wannan ke. Wanda ne la yu'minu bil akhirati an siratul nakibu. Wanda suka bijire ma lahira ko suka kai ta lahira, wa'annan fa an sirati la nakibu, sun fantare ma tabarkin Allah madaukakin sarki. Ya qulu subhana li nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Inna Allaha zawwadaka bil hujjati al-kafiya, Allah ya baka hujjoji gamsassu alwafiya ce da ku ala anna da'awar hiya an-nur wal haqqul mubin. Da'awar ita ce haske, ita ce gaskiya mabayyana. Wa inna ma rafadaha wa arda anha fa adalla anha sabil, wanda ya bace daga gare ta ya bace mata farki ne kake. Wa bi hasbika hadha nasiran aduwwillah ala aduwwillah wa adu. Kuma tsayawa kan wannan gaskiya shi ne baka nasara akan makiyanka da makiya Allah madaukakin sarki. Ya zo a cikin riwaya, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce mai Imam Ali, man ahabbaka li dinika wa akhadha bi sabilika, wanda ya so ka saboda addinin ka kuma ya yi riko da tafarkin ka, ya bi sawunka, fa huwa mimman hudiya ila siratal mustaqim. Wannan su ne aka shirye zuwa ga kake tafarki. Kana son ka ga shirye mai kakken tafarki, to wanda suke da wilaya da amirul mu'minin Ali Abi Talib da iyalan gidan annabi, to su ne ala siratal mustaqim. Ba mu muka faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa annabi ne ya ce wanda ya soka saboda addinin ka, ya yi koyi da tafarkin ka, to wannan shine hudiya ila siratal mustaqim. Wannan siratal mustaqim nan da Allah ke kira zuwa gare shi, to kai ne.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Wa man ragiba an hudaka, wanda ya kyamaci tafarkinka da shiriyarka, wanda ya kyama, wa abgabaka, ya ƙika, ba ya son ka saboda bin son gaskiya, wata khallaka, ya yi ko oho da kai, Da iya Allah yawmal qiyamati la khalaqa lahu, zai je gobe gaban Allah bai da rabo, bai da kaso kowane iri, ba abin da yake shi. La khalaqa lahu, bai da kaso a wurin Allah. Shi nan mai cikin wannan mai sharhi bayani ke cewa wa akar masali as-sirat al-mustaqim. Menene asdaqu misdaq? Ban san ya za mu ce mu misdaq ba da Hausa. Misdaqi kama a ce kaza, sai a ce ai ga arashi ga irin abu shine misdaqi. Wato a faɗi abu sai a ga ai ga ma wani abu da ya dace da wannan abun da kake faɗa. An lura? Yawwa. Misdaqi kama a ce ai mu ba mu san Zaidu ba. Wane ne Zaidu? Muna ta jana cewa daraba Zaidun Amra, muna ba mu san waye Zaidun ba. Ya ga can zaune. Misdaqi ke. An nuna shi gashi shi ne. Ashe ba ga kare shi can. To Zaidu ke. Wancan kuma shine Amr. To misdaqi ke. Wannan shi ake misdaq. To misdaqu na Siratul Mustaqim a kowane zamani, a kowane lokaci, alqiyadatu rashida, jagoranci da bisa shari'a. Jagoranci da ake jagorantar mutane kan shari'a, wal Imam al-adil, da shugaba adali. Da wato shi ma daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta. Wanda ya ce maka zai maka adalci amma bai da alaka da addini, ƙarya yake. Domin adalci wannan sunan Allah ne. Allah ba shine al'adalu ba? Yawwa, wanda bai da alaka da Allah ya za a yi maka adalci? Ba zai yi maka adalci. Wanda zai maka gaskiya ba da alaka da Allah ba zai yi maka gaskiya ba. Wanda ya ce zai baka tarbiyya bai da alaka da Allah, ƙarya yake maka. Saboda Allah shine Rabbil Alamin. Allah shine Rabbil Alamin, shine mai tarbiyyar bayinsa. Sai mutum ya fita daga tarbiyyar Allah ya kama gaban kansa, sai kuma ya maka tarbiyya? A zai maka tarbiyya. Babu. Wal Imam al-adil, jagora adil, alladhi nasabahu Allah lin-nas alaman, wanda Allah ya kafa shi ga mutane don ya zama masu kamar tuta suna hango shi. Yumayyizuna al-haqqa bihi 'ala al-batil, wanda za su bambance ƙarya da gaskiya. Jagora na gaskiya wanda mutane za su bambance gaskiya da ƙarya da koyarwarsa. Wa huwa mutamathilun fi shakhsir rasul sallallahu alaihi wa alihi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Hakikanin wannan yana cikin shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ganin sa zai sa dora mutum akan shari'a, maganar sa akan shari'a, aikin sa akan shari'a. Wal a'immatu masumin min ba'di, da kuma limaman shari'ar da manzon Allah ya ayyana su, wanda yake bayan su za a samu limamai 12 min ba'di alaihi wassalam. Wal ulama lillah, sai malamai na Allah, masana Allah, ko al'umma ala halalihi wa haramihi, wanda Allah ya ba su amanan haram da halal. Sun san haram, sun san halal, sun san abin da za su kora mutane a kai, sun san abin da za su ce ma mutane su bari. Min ba'di, bayan wa'annan a'imma alaihi salatu wassalam. Wannan shine masadiqu na a'imma na gaskiya. To muna iya ya da zanguna mu tashi walau rahimnahu